Ƙiyamun laili mu ba dole ba ne. In ka sha ruwa ka gaji ka shirɓe ka fara tusa kana bacci har gari ya waye, ba komai, ba abin da zai same ka, ba dole ba ne, sai da dama. To amma shi wajibinsa ne ya yi ƙiyamun laili. Da dare zai kubuce wa annabi bai taɓa kubuce ma ba, da za a ce dare zai kubuce bai yi ƙiyamun laili ba sai ya rama, don wajibi ne a kansa kamar yadda ka san isha take wajibi a kanka. Shafa'i da wutiri wajibi ne akan manzon Allah. Wadaha wajibi ne kan manzon Allah. Yin layya ba wajibi ne a kanmu ba, amma shi wajibi ne a kansa. Idan musulmi ya mutu ana bin sa bashi bai da kuɗin biya, aka duba babu komai a tare da shi, ko miliyan nawa ne, to wajibi ne kan annabi ya biya. Shi kaɗai Allah ya ɗora wannan. Kuma musulmi sun mutu da yawa da bashi, annabi har bashi ya ci ya ci ya biya bashin muminan da suka bar duniya, saboda shi Allah ya wajabtawa. Allah ya ƙara annabi da muna roƙon Allah ya ƙara mana sansa. Allah ka ƙara ba mu ikon girmama shi. Allah ka ba mu ikon ganin darajarsa. Ka tsare mu da fadawa gararin sabawa da rashin ladabi gare shi, don albarkacin manzo Allah. Allah ka taimake mu, ka taimake musulmi inda duk suke, ka taimaki Najeriya da Kano. Allah ka zubo albarkatu da aminci da amana, ka kawo da damuwarmu da matsalolinmu na ƙasar nan don albarkacin manzo Allah. Sannan Allah ka yi haka ga dukkanin ƙasashen musulmi. Allah muna roƙonka ka bar mu da annabi. Allah ka ba mu ikon tsoron ka ba mu ikon ɗabi'antuwa da ɗabi'o'in annabinka Muhammad. Allah ka taimaki addinin musulunci. Allah ka karya kafirci. Wai wai da ake ciki, Allah Ubangiji ka warware. Masu jari, masu neman buɗi, masu neman komai, Allah ka fi mu sanin mu, Allah kai mana. Sannan kuma zaɓe da ya fuskanto mu a wannan ƙasa tamu, Allah ka sa a yi lafiya. Allah ka zaɓa mana mutanen kirki. Suwaye mutanen kirki a mulki? Waɗanda za su ji tausayin bayi su taimaka a samu jin daɗi da rahama da zama lafiya, Allah ka ba mu su. Amma 'yan shakulatin ɓangaro wanda ba ruwansu da halin da muke ciki, Allah kakka ba da su, don albarkacin Annabi Muhammad.